الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin watan Sha'ban. Watan Sha'ban shine wata na takwas a jerin watanni na lissafin shekara ta musulunci. Shine watan jajiberan Ramadan, wato daga shi sai kuma mu shiga watan Ramadan, wanda a ciki ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya farlanta ma wannan al'umma yin azumi na kwanakin wannan wata. Watan Sha'ban wata ne wanda yake da daraja da falala, ayyuka a cikinsa suke da falala a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, game da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, tana cewa babu wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumtarsa daga farkonsa har ƙarshe in ba Ramadan ba, sai dai yakan yi azumi mafi yawan kwanakin Sha'ban. Wato wannan wata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci mafi yawan kwanakinsa. Wato babu wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azuminsa, ya azumi da yawa a cikinsa baya ga Ramadan, wanda shi yakan azumce shi daga farko har ƙarshe, sai wannan wata na Sha'ban. Annabi yakan yi azumi mai yawa a cikin wannan wata. A wata ruwayar, Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa yakan azumce shi sai 'yan kaɗan, wato 'yan kwanaki kaɗan ne kawai yake shan azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. To kaga wannan aiki na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana nuna mana cewa wannan wata yana da wata falala da wata daraja da wani kusanci na musamman da bawa zai samu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya azumi a cikin mafiya yawan kwanakinsa fiye da sauran watanni, in ba azumin Ramadan wanda yake wajibi akan kowa ba. A hadisin Aisha yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya azumin Sha'aban daga farko har ƙarshe. Shi yasa ruwayar da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yasumuhu kullahu, cewa Annabi yana azumtarsa dukansa, malamai suka ce sauran ruwayoyin da aka ruwaito daga wajenta tana togaciyar cewa illa qalilan, yana nuna cewa ba dukan yake azumta ba. Wato ta faɗi kullahu amma tana nufin mafiya yawancinsa, kamar yadda yake a wasu ruwayoyin ta ce ammatuhu, wato mafiya yawancin kwanakin wannan wata na Sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da zo cikin Sunan Nasa'i da Musnad Imam Ahmad, hadithin Usama ibn Zaid ya bayyana mana dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin azumi mai yawa a cikin wannan wata. Hadisi ya tabbata a cikin waɗannan littattafai guda biyu, Sunan Nasa'i da kuma Musnad na Imam Ahmad, daga Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: ya Rasulullahi, lam araka tasuma shahran ma tasumu Sha'ban, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu Sha'ban. Ya ma'aiki, ban ga kana azumtar wani wata ba kamar yadda kake azumtar watan Sha'ban, wato in banda watan Ramadan, wannan azumi ne na farilla. Yace ban ga kana yin azumin nafila a wani wata ba kamar yadda kake yin sa a watan Sha'ban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: zaka shahrun yaghfalu an-nasu an baina Rajab wa Ramadan. Wannan wata ne da yawancin mutane suke gafala su manta da shi, yana nan kuma tsakanin Rajab da Sha'ban, Rajab da Ramadan, wato bayan Rajab sai shi sai kuma Ramadan. Sai ya ce: wa turfa'u fihi al-a'mal shahrun wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, kuma wata ne da ake ɗaukaka ayyuka a cikinsa ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin halittu. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Saboda haka nake so a ɗaukaka aikina zuwa ga Allah alhalin ina azumi. Wato wannan wata na Sha'ban, Annabi zai ƙara nuna wa shi Usama ibn Zaid dalilin da yasa yake yawan azumi a cikinsa, cewa a cikin shekara kakaf shine watan da ake tattara ayyuka na shekara na kowane bawa a ɗaukaka su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Haka Ubangiji ya tsara a cikin kwanakin sati akan ɗaukaka ayyukan bayi zuwa duk ranar Alhamis. Annabi yakan azumci Alhamis saboda ya zanto ayyukansa da za a ɗauka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a wannan satin ya zanto an ɗaukaka su yana azumi. To haka a shekara kuma a cikin watan Sha'ban ne ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na shekarar gaba ɗaya. To shine anan ya ce ina son a ɗaukaka ayyuka na ina azumi. To akwai hadisi da ya zo a cikin sunan, kamar Sunan Abi Dawud da waninsa, hadisin Al'ala ibn Abdurrahman an abihi an jaddihi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan tasafa Ramadan fala tasumu, a wata ruwaya idan tasafa Ramadan fa amsiku an siyam, idan afwan idan tasafa Sha'ban fala tasumu, ko idan tasafa Sha'ban fa amsiku an siyam. Yake cewa idan Sha'ban ya cika rabi to kada ku ci gaba da azumi ko kada ku yi azumi. A wata ruwayar fa amsiku an siyam, ku dakata da azumi. To wani hadisi wasu daga cikin malamai sun tabbatar da shi, wasu sun ce hadisi ne sahihi, wasu sun ce hadisi ne hasan. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da hadisin akwai al-Imam Tirmidhi, akwai al-Imam Ibn Khuzaima, akwai Ibn Hibban. A cikin waɗanda suke na baya-baya akwai irin su Sheikh Nasiruddin Albani, irin su Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, irin su Shu'aib al-Arnaut, da wasu daga cikin malamai sun tabbatar da hadisin cewa hadisi ne hasan ko kuma hadisi ne hasan, cewa hadisi ne tabbatacce. Suka fassara shi da cewa abinda ake nufi yayin da Sha'ban ya raba tsaka to kada wani ya tsiri yin azumi wanda bai saba yi ba. Wato kada mutum ya ƙi yin azumi a farkon Sha'ban, 10 ta farko har 10 ta biyu ta shigo, har sai ta an kai 15 ga wata sannan kuma ya fara tsirar azumi. Suka ce abinda hadisin yake nufi kenan. A sauraka bai ci karo da hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar mafiya yawan kwanakin Sha'ban ba. Yannan yana azumtar su wato tun daga farko, ba wai daga tsakiya yake datsa ba. Suka ce wannan hadisi shi ko yana hani ne kan a datsa tsakiyarsa a fara azumi a ciki. Idan har mutum ya kai lokacin bai fara azumi ba, wato Sha'ban ya raba tsaka bai fara azumi ba, to sai ya haƙuri, yadda hadisin yake nunawa kenan. A wasu da yawa daga cikin magabata sun raunana hadisin. Da yawa daga cikin magabata sun ce hadisi ne wanda yake bai tabbata ba. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai Yahya ibn Ma'in, akwai al-Imam Ahmad, yana cewa hadisi ne munkar, wato mai tsananin rauni. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai Abu Zur'a Ar-Razi da Abu Hatim Ar-Razi da dama daga cikin malamai magabata duk sun raunana hadisin, cewa hadisin bai tabbata ba. Kuma wannan ƙaure shi ya fi ƙarfi cikin maganganun malaman hadisi, shine rashin ingancin hadisin. Na farko, a hadisin Al'ala ibn Abdurrahman shine ya kaɗaita da ruwayarsa, ba a samu wanda ya tarayya da shi cikin ruwayar wannan hadisi ba, duk da cewa hadisi ne mai muhimmancin gaske ƙwarai da gaske, don yana ga magana akan azumi na Sha'ban wanda yake maimaituwa duk shekara, ya zanto babu wanda ya ruwaice shi daga cikin almajiran Abu Huraira sai shi. Akwai wata ruwaya ta Muhammad ibn Muhammad ibn al-Munkadir, ta Munkadir ibn Muhammad ibn al-Munkadir, amma ruwaya bata inganta ba. Sannan kuma abu na biyu, ya ci karo da hadisan da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan azumtar wannan ranar, wannan azumin, wato wannan watan, cewa ayi azumi a cikinsa, har ya zanto yana yawaitar azumi a cikinsa. Shi ko wani hadisin har ma da ruwaya da take cewa idan tasafa Sha'ban fa amsiku, kaga fa amsiku yana nufin ko da kun fara, idan Sha'ban ya zo ya raba tsaka to ku dakata. Kaga ba ana nufin cewa kawai hadisin yana magana ne akan wanda ba su fara ba sai da ya raba tsaka, a'a. Hadisin lafazin fa amsiku yana nuna cewa Kun fara amma da zarar ya raba tsaka to ku dakata. To kuma wanda ya ci karo da hadisin Aisha da muka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtarsa fiye da wato mafiya yawan kwanakinsa. Sannan hadisin Usama ibn Zaid da shi ba hadisi ne hasan, yana cewa ban taɓa ganin wasu watanni da kake azumtarsa ba kamar da kake azumtar wannan wata na Sha'ban. Shi ba kaga ya ci karo da wannan hadisin. Akwai hadisin da ya tabbata na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yataqaddamanna ahadun minkum ar-Ramadan bi siyam yawmin aw yawmayn illa rajulan kana yasumuhu. Kada ɗayanku ya gabaci wato ya tari Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu, sai dai mutumin da ya zanto daman yana azuminsa, wato mutum da ya saba yin azumin Alhamis, ya saba yin azumin Litinin, sai ya zanto kafin shigowar Ramadan akwai Litinin ko kuma Alhamis kafin shigowar watan Ramadan da kwana biyu, to wanda ba zai fasa yin azuminsa ba na Alhamis da Litinin kamar yadda ya saba. Wannan shi bai zanto mai tariyar Ramadan ba, tunda daman can azumi ne yake yi na sunna, ba wai na tariyar Ramadan ba. Shi kansa wannan hadisin ya saba ba wancan hadisin na Al'ala ibn Abdurrahman, domin yana cewa sai mutumin da ya saba azumtarsa. Kaga mutumin da zai yi azumi kafin shigowar Ramadan da kwana ɗaya ko kwana biyu, babu shakka wannan yayi a cikin kaso na biyu na Sha'ban, wato a rabin ƙarshe na Sha'ban, wanda shi kuma cewa in Sha'ban ya raba tsaka ku dakata ku daina azumi. Amma gashi a wannan ruwaya sahihiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya tariyi Ramadan da azumin yini ɗaya ko yini biyu, sai dai mutumin da ya saba yi to sai ya yi azumin sa. To kaga wannan ya nuna koda ya raba tsaka, in ka saba yin azumin ka za ka yi azumin ka. Saboda haka wancan hadisi ne wanda bai inganta ba, maganar rashin ingancin sa ita ce tafi ƙarfi a cikin maganganun malamai da suka yi, kuma ita ce yawancin magabata, manyan malamai magabata waɗanda suka fi wato kafuwa a cikin ilimin hadisi suka yi na raunana shi wannan hadisi na Al'ala ibn Abdurrahman an abihi an jaddihi. Saboda haka wannan wata na Sha'ban wata ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, mai daraja ƙwarai da gaske. Yana da kyau mutane su ribaci wannan lokacin domin su ƙara samun abin da za su kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala. Yana daga cikin hikimar da wasu daga cikin malamai suka ambata na yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban shine horarwa, mutum ya horas da kansa wajen fuskantar watan Ramadan da yin azumi. Saboda haka idan ya zanto ya yi azumi a cikin watan Sha'ban yayin da Ramadan ya zo, to ba zai sha wahalar azumin ba, domin ya riga ya fara sabawa yayin da ya yi azumumuka a cikin watan Sha'ban. Saboda suka ce yana daga cikin hikimar yin haka a wannan watan na Sha'ban. Akwai batun lailatun nisfi min Sha'ban, wato daren rabin watan Sha'ban, wato idan daren 14, daren 15 ga watan Sha'ban. Wasu hadisai sun zo da cewa mutum ya tashi ya yi ƙiyamun laila a daren da safe kuma ya tashi da azumi. Waɗannan hadisai duka hadisai ne bara gurbi wanda ba su inganta ba. Wato ƙiyamun nisfi min Sha'ban ko siyamun nisfi min Sha'ban, wato mutum ya yi ƙiyamun laili a rabin, wato idan Sha'ban ya raba tsaka, ko mutum ya yi azumi idan Sha'ban ya raba tsaka. Wani hadisai ne duka wanda ba su inganta ba, hadisai ne masu raunin gaske, wasu ma duka hadisai ne da suka biyo ta hannun waɗanda aka riga aka san su da yin ƙarya a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani nisfu min Sha'ban. Kuma abin da wasu suke cewa a idan Sha'ban ya raba tsaka a wannan dare ne ake tsara dukkan wasu al'amura na ƙaddara, Ubangiji subhanahu wata'ala yake shirya dukkan wasu abubuwa da za su wakana a cikin bayinsa, a cikin halittunsa. Wannan shi ma bai inganta ba, don abin da ya inganta kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar saukar da Alkur'ani a cikin wani dare. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Allah ce lalle mun saukar da shi Alqur'ani a cikin wani dare mai albarka. Lalle mu ne masu gargaɗi. A cikinta ne ake shirya dukkan wasu al'amura wanda suke cike da hikima. To wannan aya ta faɗi cewa an saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare da ake tsara komai. To kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Qadr ya nuna mana cewa Alƙur'ani ya sauka a daren Lailatul Qadr ne. Daren Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A daren Lailatul Qadr kuma a cikin watan Ramadan yake. Saboda ka kaga ashe watan Ramadan shine watan da ake yin budget ɗin ko me zai wakana a cikin halittu, amma ba a cikin watan Sha'ban ba. Saboda haka maganar cewa a cikin watan Sha'ban ne ake yin wannan magana ce mai rauni wadda bata inganta ba. Abin da ya inganta ya tabbata shine a cikin watan Ramadan ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake shirya dukkan wasu abubuwa da suka riga suka tabbata a cikin iliminsa da ƙaddararsa cewa za su wakana a cikin bayinsa. Saboda haka wannan wata wata ne wanda yake da falala, ya kamata mu ribace shi mai ayyuka na ƙwarai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana, Allah ya samu dace.